Jama'a, salamu alaikum. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda Gimbiya Husnaila ta shiga dajin Kirzufa tare da dabbobin dajin. Har wasu daga cikin birrika guda biyu suka samo mata abin da za ta ci. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ko da ta sami nutsuwa sai ta fara saƙe-saƙen zuci, nan take tunanin gina gida ya faɗo mata a rai. Kawai sai ta miƙe tsaye ta goya jaririnta a bayanta. Dama ta shigo cikin dajin rataye da 'yar jakarta mai ɗauke da kayan sarauta kala bakwai a ciki da 'yan sauran tarkacen kayayyaki kamar suƙa, madubi da sabulai. Kai tsaye ta dirfafi inda bishiyoyi suke masu rassa da yawa, ta fara ƙoƙarin karyo rassa masu ɗan kauri. Ko da giwayen suka ga abin da take ƙoƙarin yi, sai su ma suka je suka taya ta. Kafin cikar daƙiƙa 200 giwaye sun tara mata rassan bishiyoyi masu yawa. A sannan ne Husnaila ta zage damtse ta kama haƙa ramuka tana zura rassan a ciki tana binne su tana fitar da harabar gida. Ko da sauran dabbobi suka ga abin da take yi sai kowa ya bayar da tasa gudunmuwar. Masu ɗebo rassa daban, masu haƙa rami daban, masu ramuka daban. Abu dai kamar wasa sai gashi Husnaila tana nuna dabbobin irin aikin da take so su yi mata kuma suna yi mata. Cikin abin da bai wuce sa'a 7 ba, Husnaila ta da wannan dabbobi suka gina gida da rassan bishiyoyi mai ƙwarin gaske, domin da ɗanyar jijiyar bishiyoyi suka rinƙa ɗaure rassan bishiyoyin. Wasu har aka fitar da ɗaki da falo, kuma aka yi rufin gida har da ƙofa da tagogi. Kai ka ce mutum ne suka yi aikin a cikin kwanaki da yawa. Lokacin da aka kammala aikin gidan, ita kanta Husnaila sai da ta ji ta kamu da tsananin mamaki domin bata san yadda aka ta sami waɗannan hikimomi ba. Waɗanda suka fi taimaka mata a cikin aikin kuwa babu kamar ƙananan birrika guda biyu, domin wani abin ma idan ya shige mata duhu su ne suke warware mata shi. Bayan kammala ginin wannan gida a tsakiyar dajin Kirzufa, sai kuma waɗannan birrika suka shirya wa Husnaila gadon kara a cikin ƙuryar ɗaki. Ko da ganin haka sai ta sake cika da mamaki. Nan take ta buɗe jakar guzurin da ta ɗauko wani ƙaton mayafi mai tudu da taushi ta shimfiɗa a kan gadon. A sanan ne jaririn ta ya farka daga barci, ta shayar da shi. Ko da jaririn ya sha nonon ya ƙoshi sai ya ci gaba da barcinsa. Ita kuwa sai ta shimfiɗe shi a kan gadon. Daga wannan rana Husnaila ba ta sake fuskantar matsalar komai ba a cikin dajin Kirzufa. Kuma komai tana zaune ko tana kwance dabbobin daji ke samo mata. Ko da nama ta yi sha'awa, dabbobi ne ke fita farauta su kamo mata tsuntsaye ko sauran ƙananan dabbobin daji irin su gada ko barewa su kawo mata ta gasa ta ci. Kullum kuma koyaushe tana tare da zakuna da giwaye da damisoshi suna taya ta zama kuma suna yi mata gadin gidanta. Waɗannan birrika guda biyu sai ta sa musu suna Jerul da Hairul. Kullum Jerul da Hairul su ne manyan fadawanta, kuma duk abin da take so su take yi wa kwatance ko ta yi musu nuni. Idan wanda za su iya ne sai su je su nemo, idan kuma wanda ba za su iya ba ne sai su ja zaki ko damisa su je da su su samu. Bisa mamaki sai Husnaila ta tsinci kanta a cikin sabuwar rayuwa ta jin daɗi da kwanciyar hankali, irin wanda bata taɓa ji a rayuwarta ba. Har ma ta dinga ji a ranta cewa babu inda za ta je a duniya ta yi rayuwa mai daɗi wacce tafi wacce take yi a yanzu, domin jinta take yi tamkar sarauniya, tun da gashi tana iya sarrafa dubbannin dabbobin daji waɗanda bata ma san iyakar adadinsu ba. Sai dai kullum idan ta tuno da uban ɗanta sai ta fashe da matsanancin kuka. Su ko dabbobin dajin duk sa'ad da suka ga tana yin kuka sai hankalinsu ya dugunzuma su rasa sukuni har sai ta daina kukan. Nan da nan cikin kwanaki kaɗan Husnaila ta yi sabo da waɗannan dabbobin dajin har ta ji ba za ta iya rabuwa da su ba. Babu abin da ya ƙara kwantar mata da hankali sama da ganin yadda jaririnta ya kasance a cikin ƙoshin lafiya. Kullum ma ƙara bulbul yake yi, fatar jikinsa sai sheƙi take yi. Al'amarin Boka Rufiyan kuwa a lokacin da ya ɗauki gawar Sarki Mures ya tashi da ita sama kamar tsuntsu ya ɓace ɓat a cikin gajimare. Bai bayyana a ko'ina ba sai a cikin kogon tsafinsa wanda ke tsakiyar dajin Sabarul Dawas. Kogon dutse ne mai girman gaske tamkar gari guda, kuma babu wata ƙofa ta shiga a cikin kogon dutsen.
Don haka babu mai iya shiga face shahararren boka wanda ya gawurta. A cikin kogon dutsen ne akwai ƙasitacciyar fada wacce dakaru da kuyangi da borori da hadimai suka cika ta, kuma adadinsu ya kai 15,000. Banda wannan fada akwai gidaje na hadimai da kuma ɓangaren gidan Boka Rufiyan inda iyalansa suke. Kai har ma da kasuwa a cikin wannan kogon dutse inda ake siye da siyarwa tamkar mutum na cikin gari. Tabbas sai idan mutum ya shiga cikin wannan kogon dutse sannan zai san cewa Boka Rufiyan ya tumbatsa a ƙarfin arziki da sihirin tsafi. Lokacin da Boka Rufiyan ya bayyana a tsakiyar fadarsa rungume da gawar Sarki Muraisu yana mai zub da hawaye, sai gaba ɗaya hadiman nasa suka zube ƙasa suna masa sujada a gare shi. Kai tsaye Boka Rufiyan ya nufi inda karagar mulkinsa take, ya shimfiɗe gawar Muraisu a kai, sannan ya ƙura gawar idanu ya ci gaba da kuka har zuwa lokaci mai ɗan tsawo. Har a sannan hadiman nasu ba su ɗago da kansu ba daga sujjadar da suka yi masa. Nan take Boka Rufiyan ya ajiyar zuciya gami da gyaran murya, sannan kowa ya ɗago kansa sama. Boka Rufiyan ya dubi gaba ɗaya hadiman nasu ya ce, ya ku jama'a ta, ku yi sani cewa yau ne muka sake tafka babbar asara ta biyu, muka rasa Sarki Muraisu ɗan babban amini na Sarki Sarmar. Ba wani ba ne ya kashe shi face Sarki Ishmar, babban maƙina, tare da taimakon Yarima Muraisu. Ku sani cewa ni da marigayi Sarki Salman mun daɗe muna son mu cika babban burinmu na son tabbatar da zaman lafiya game da haɗin kan dukkanin ƙasashen da ke wannan nahiya. Fiye da shekara 20 baya muke ta wannan ƙoƙari, amma abu ya gagara sakamakon sharrin Sarki Ishmar. A da can sarakunan ƙasashen wannan nahiya gaba ɗaya sukan yi taro sau ɗaya a birnin Lerub a shekara, ana tattaunawa akan yadda za a yi maganin 'yan fashi da 'yan sumame da kuma yadda za a bunƙasa harkokin kasuwanci a nahiyar gaba ɗaya. Ko sau ɗaya Sarki Ishmar bai taɓa halartar wannan taro ba, saboda shi baya son a sami wannan ci gaba. Dalili kuwa shine duk 'yan fashin da ke nahiyar yaransa ne, duk abin da suka ƙwato a hannun mutum shi suke kaiwa. Haka kuma babu bafatake kamar sa, kuma duk dukiyarsa komai yawanta za a wuce da ita a ko'ina lafiya, 'yan fashi ba su taɓa tare ta ba, domin kura ta san gidan mai babban sanda. A yanzu haka babu wani attajiri mai ƙarfin arzikin Sarki Ishmar. Burinsa shine ya mallaki gaba ɗaya ƙasashen da ke wannan nahiya, amma ya yi bincike ya gano cewa ba zai taɓa samun wannan dama ba face ya shiga dajin Kirzufa ya ɗauko wani ƙaho wanda aka yi wa laƙabi da busa a mutu. Ya je tsakiyar wannan nahiya ya busa ƙahon da bakinsa. Da zarar ya busa ƙahon shi kenan duk garin da ya dirfafa sai ya shi da yaƙi har ya gama zagaye nahiyar. Sarki Ishmar ya daɗe yana son ya sami sirrin shiga dajin Kirzufa, amma ya kasa. Sai dai ya sani cewa sirrin na jikin marigayi Sarki Salmar. Bisa wannan dalili ne ya fake da batun mallakar dajin Kirzufa. Ya yi ta yaƙi da Sarki Salmar shekara da shekaru domin ya kashe shi, ya cire wannan sihirin tsafi, ya maishe shi a jikinsa, amma bai sami nasara ba. Asalin dajin Kirzufa daji ne wanda kakan Sarki Salmar ya rene shi da kansa, hatta dabbobin da ke cikinsa shi ya rene su a cikin dajin, kuma tun suna ƙanana ya rene su har suka girma. Shi kaɗai ne ya san iya adadinsu, kuma ya tsafance su da taimakon kakana wanda ya kasance gawurtaccen matsafi, kuma suka ƙirƙiri ƙahon busa a mutu domin su hallakar da dukkan azzaluman sarakunan da ke wannan nahiya saboda tabbatar da adalci. Tun a wancan shekarun kakan Sarki Ishmar ne ya yi ta ba su matsala suka kasa aiwatar da burinsu. A taƙaice dai gabar da ke tsakaninmu da Sarki Ishmar gado ce tun iyaye da kakanni, kuma tun daga wannan lokaci babu wata masarauta da take sarrafa wannan nahiya a fakaice face masarautar Sarki Ismar. Sirrin shiga dajin Kirzufa yana jikin marigayi Sarki Sirmar, amma kafin ya mutu ya mai da shi jikin Sarki Muraisu. Yanzu gashi Sarki Muraisu ya mutu, saboda haka ni yanzu zan cire wannan sirrin daga jikin Muraisu na sanya shi a cikin kwalbar sihiri wadda babu wanda ya isa ya fiddo shi face ɗan da Sarki Muraisu ya haifa. Yanzu haka an haifi wannan yaro a cikin dajin Kirzufa. Lallai komin daren daɗewa idan ya girma zai nemi wannan kwalba duk inda take ya cire wannan sihiri daga jikinta ya mai da shi jikinsa. Idan har wannan yaro ya sami nasarar busa ƙahon da ke ajiye a dajin Kirzufa sau adadin dabbobin dajin, lallai duk manyan 'ya'yan azzaluman sarakunan nahiyar mu za su mutu. A sannan ne yaron zai iya fitowa daga cikin dajin Kirzufa Ya je ya nemi sihirin nan na cikin kwalba ya mai da shi jikinsa. Daga nan ne zai iya zuwa ya karɓi karagar mulki a hannun ƙanin mahaifinsa, azzalumi Huresu, kuma ya ci gaba da yaƙar azzaluman sarakunanmu har ya cika burin iyayenmu da kakanninmu na tabbatar da zaman lafiya a wannan nahiya tamu. Ina so ku sani cewa Sarki Ishmar yana da duk irin sihirin tsafin da nake da shi, wato tsakanina da shi kar ta san kar, amma na fi shi sanin sirrin wannan sihirin tsafi na shiga dajin Kirzufa, saboda kasancewar kakana ne ya ƙirƙire shi. Babu yadda Sarki Ishmar bai yi ba akan ya gano sirrin wannan sihiri, amma ya kasa. Ya ku hadimai na, ku yi sani cewa na sanar da ku wannan al'amari ne yanzu domin ba lallai ne na yi tsawon rai ba, har na kai lokacin da ɗan Muraisu zai fito daga cikin dajin Kirzufa. A halin yanzu ma ni da ku nan gaba ɗayan mu rayuwar mu tana cikin haɗari. A koyaushe Sarki Ishmar da dakarunsa za su iya bayyana a nan domin su karɓi wannan sihirin tsafi, kuma za su iya hallakar da mu. Wanda duk ya yi sa'a ya tsira da rayuwarsa, ina mai bar masa amana akan kwalbar sihirina. Lalle ya nemi ɗan Sarki Muraisu ya gaya masa cewar ya nemi kwalbar sihirin a duk inda take. Da zarar ya riƙe ta a hannunsa ya buɗe bakinsa, wannan sihiri zai fito da kansa daga cikin kwalbar ya shiga cikin bakinsa. Lokacin da Boka Rufiyan ya zo nan a zancensa, sai ya sauri ya ɗauko wata kwalbar sihiri wacce babu ƙofa a jikinta, bari a iya saka mata wani abu a cikinta. Kwalbar na da siffar ƙwai kuma tana da tsananin haske tamkar lu'u-lu'u. Sai sheƙi take da walwali, tana kashe idanu. Nan take Boka Rufiyan ya kara kwalbar a daidai bakin gawar Sarki Muraisu, ya shiga karanta waɗansu ɗalasiman tsafi a zuciyarsa. Yana cikin yin haka ne aka ga bakin gawar ya buɗe, sai ga wani abu kamar silin gashin doki ya fito daga cikin bakin gawar ya shige cikin kwalbar. Ko da ganin haka sai farin ciki ya lulluɓe Boka Rufiyan, ya dubi waɗansu hadimai guda biyu waɗanda ake kira Zawad da Humar, ya ce sai su yi sauri su ɗauke gawar Sarki Muraisu su je su binne ta a cikin makabartar da ke gidan. Nan take kuwa Zawad da Humaru suka ɗauke gawar suka fice daga cikin fadar. Boka Rufiyan na shirin ɓoye wannan kwalbar sihiri kenan, sai kawai suka ji saman rufin fadar ya kama farfashewa yana zubowa ƙasa. Kafin su yi wani yunƙuri tuni su Sarki Ismar sun duro fadar riƙe da makamansu. Nan fa fada ta harutsu ne aka rugunsume da azababban yaƙi. Ihun mazaje da na bayi da na kuyangi ya cika dodon kunne, ƙarar ƙarafa ta yawaita. Jini ya dinga fantsama. Duk inda Sarki Ishmar da dakarunsa suka dirfafa, sai dai kaga dakarun Rufiyan na zubewa tamkar ana sassaɓe gona. Boka Rufiyan ne kaɗai yake iya karkashe dakarun Ismar da ƙarfin tsafinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka gama kashe gaba ɗaya dakarun Boka Rufiyan, ya zama na saura shi kaɗai yana ta yaƙi. Ko da ganin haka sai Sarki Ishmar ya daka wa dakarunsa tsawa suka ja da baya daga kan Boka Rufiyan. Ko da Boka Rufiyan da Sarki Ismar suka yi arba da juna, sai suka shiga kallon kallo. Daga can sai Sarki Ishmar ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya ce, ya kai Rufiyan, kai sani cewa tuntuni na san zan iya zuwa har nan fadar taka na hallaka ka, amma sai na ƙi saboda baka da wani abu wanda nake buƙatar sa a hannunka. Amma yanzu da yake lokaci ya yi ka mallaki abin da nake so, shi yasa na zo. Ina mai shawarar ka da ka bani wannan kwalbar sirri da ke hannunka domin na barka da ranka. Tabbas ba na son ka mutu a yanzu har sai ka gani da idanunka lokacin da zan mallaki wannan nahiya ta zamo gaba ɗaya na tarwatsa burinku na son tabbatar da adalci da zaman lafiya. Sa'ad da Sarki Ishmar ya zo nan a zancensa, sai Boka Rufiyan ya daka masa tsawa ya ce, kai tsohon azzalumi, ka yi sani cewa ni yanzu ba ni da sauran sha'awar zama a duniya saboda tuni na rasa dukkan masoyana da nake so fiye da komai, face iyalina da nake tare da su a cikin wannan fada. Iyalin na kuwa matata ce wacce ta kasance ta tsufa ainun kuma ta makance, sannan bata taɓa haihuwa ba, kuma bata da kowa a duniya face ni kaɗai. Kaga kenan idan babu ni ita ma tana marhabin da mutuwa. Burina shine ko a bayan raina ɗan da ‘yar uwarka Husnaila ta haifa ya taso ya zama babban maƙiyinka kuma ya sare kanka da hannunsa. Ina mai tabbatar maka da cewa wannan rana sai ta zo, kuma ko ka karɓi wannan kwalbar sihiri da ke hannuna, baka isa ka cire sihirin da ke jikinta ba har ka mayar da shi cikin jikinka, bare ka sami damar shiga dajin Kirzufa.
Har ka mallaki ƙahon busa a mutu. Ka yi sani cewa yanzu kana da babban ɗa guda ɗaya Jal Yarima Husaini, wanda kake mutuwar so fiye da komai a wannan duniya. Ina mai tabbatar maka da cewa duk sa'an da ɗan ‘'yar uwarka ya busa ƙahon busa a mutu, yana daga cikin waɗanda za su mutu, domin yana daga cikin ‘'ya'yan sarakunan azzalumai na wannan nahiya. Haka kuma a halin yanzu matarka na ɗauke da tsohon ciki. Bincike ya tabbatar min da cewa abin da matarka za ta haifa mace ce, kuma za ta kasance kyakkyawar budurwa wacce ta fi ‘'yar uwarka Husnaila kyawu, kuma sai ta yi soyayya da ɗan da Husnaila za ta haifa har ma ta zamo matarsa. Ko da Boka Rufiyan ya zo daidai nan a zancensa, sai Sarki Ismar ya fusata ainun, zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone, gaba ɗaya jikinsa ya kama tsuma. Cikin zafin nama ya zaro wata sirtacciyar wuƙa ya cilla wa Boka Rufiyan. Nan take wuƙar ta lume a tsakiyar ƙirjin Rufiyan, sai jini ya malalo ta cikin bakinsa ya silale ƙasa matacce. Cikin hanzari Sarki Ismar ya je ya cire wannan kwalbar sihiri daga hannun gawar Rufiyan, ya ɗaga hannaye sama kawai sai ya tashi kamar tsuntsu ya fice daga cikin fadar. Su ma sauran dakarun nasa sai suka ɗaga nasu hannayen suka yi sama. A bakin ƙofar kogon dutsen su Sarki Ishmar suka duro ƙasa, sannan kowa ya kama dokinsa ya haye. A sannan ne Sarki Ishmar ya dubi Sadauki Rawhaz ya ce, "Ya kai wakilin Huresu, yanzu dai kaga duk abin da ya faru tsakanina da Boka Rufiyan. Saboda haka yanzu sai ka koma can birnin Lairop ka sanar da Sarki Huresu komai. Ka gaya masa cewa gagarumin aiki ya same ni, domin dole na je na shiga halwar tsafi domin na gano hanyar da zan bi na iya ciro wannan sirrin tsafi daga jikin wannan kwalba. Lallai ba zan fito daga cikin wannan halwar tsafi ba sai bayan kwana 40." Ko da gama wannan jawabi sai Sarki Ishmar ya zaburi dokinsa da gudu, sauran dakaransu suka rufa masa baya. Ya zama da cewa yana gudun ne akan doki, amma hankalinsa a dugunzume yake, domin ya tuno da maganganun da Boka Rufiyan ya faɗa masa kafin ya hallaka shi. Maganganu guda uku ne suka tayar masa da hankali kuma suka tsaya masa a rai. Magana ta farko ita ce batun babban ɗansa Yarima Husainu, wanda Boka Rufiyan ya gaya masa cewa lalle zai mutu a duk lokacin da ɗan Husnaila ya busa ƙahon busa a mutu. Shin a wace rana ce wannan abin baƙin ciki zai faru? Abin da Sarki Ishmar bai sani ba kenan. Magana ta uku shine batun yadda zai iya ciro wannan sihirin tsafi daga cikin kwalbar. Sarki Ishmar ya baiwa kansa amsa cikin zuciyarsa ya ce, lallai idan na yi kwana 40 a cikin halwar tsafi na ina bincike, sai na gano yadda zan magance duk waɗannan matsaloli waɗanda ban san da su ba sai yau. Tabbas tsafi kogi ne, har yanzu ban yi nutso zuwa ƙarƙashinsa ba. Lallai akwai sauran aiki a gabana. Abin da Sarki Ishmar bai sani ba shine har ya mutu ba zai iya zuwa ƙarshen kogin tsafi ba, tunda komai sammakonka wani a tafi ya kwana. Wannan shine abin da ya faru ga Sarki Ishmar, ɗan uwan Gimbiya Husnaila, bayan ya sami nasarar hallaka Boka Rufiyan ya raba shi da kwalbar sihiri. Jama'a masu sauraro, a nan za mu kwana, sai a dakaci zuwan shiri na gaba.